Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu inda muke kawo muku bayanin cuta da kuma yadda ake haɗa maganinta. Yau in Allah ya yarda za mu kawo bayani ne akan yadda ake haɗa maganin, wato maganin ƙurajen fuska ko ƙyasfi. Kuma masu sauraro, in kun tuna, wannan zai kasance shiri na 14 kenan. A yadda ake haɗa maganin, wato yadda ake haɗa maganin ƙurajen fuska ko ƙyasfi. A haɗa babban cokali guda na man habbatu sauda da ƙaramin cokali guda na jan ruwan kal. Kullum idan za a kwanta bacci sai a wanke fuskar da duk wajen ƙyasfin. Idan sun bushe sai a shafa. Haka za a yi kullum har sai sun ɓace. Wato yadda ake haɗa maganin, wato maganin ƙurajen fuska ko ƙyasfi. A haɗa babban cokali ɗaya na man habbatu sauda da ƙaramin cokali ɗaya na jan ruwan kal. Kullum idan za a kwanta bacci sai a wanke fuskar da duk wajen ƙyasfin ko wajen ƙurajen fuskan. Idan sun bushe sai a shafa. Haka za a yi ta yi kullum har sai sun ɓace. Wassalam, ku huta lafiya masu sauraro, sai mun haɗu kuma a cikin shirinmu na gaba wanda zai kasance shiri na 15, da fatan masu sauraro ku rinƙa yin jimurin sauraron mu. Mun gode, a huta lafiya.